Ban san wace irin soyayya kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ba da ba za ka iya ba da mintunan da ba su kai awa ɗaya ba daga cikin lokacinka domin sauraron al'amuran da suka shafe shi, musamman cikin batutuwan da suka shafi kore masa ƙaryaki tare da tabbatar da abin da ya inganta a haƙƙinsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Fitinar da ta kunno kai tun bayan kore hadisan shayi da hadisan kwalli da Sheikh Lawan Abubakar, wanda hakan ya fusata wasu fusatattu suka jefe shi da cewa yayi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, na ci gaba da janyo karuwar masu tsokaci akan batun. Yayin da wasu ke magana ba da ilimi ba, da yawa daga cikin malamai sun fito suna maganganu na ilimi domin tabbatar da abin da yake shine gaskiya. Waɗanda suka fi magana game da wannan batu su ne ɓangaren Ahlus sunna, ɓangaren ɗariƙa waɗanda suke iya tsokaci akai yan kaɗan ne, kasancewar fage ne na baje kolin ilimi. Ina kyautata zaton da yawa daga cikin ɗariƙu sun yi shiru ne saboda sun san a fagen idan za a baje kolin ilimi babu aibu a cikin maganin Malam Lawan. Abin da ake suka wani abu ne da aka murɗa masa, ma'abota neman gaskiya za su tabbatar da cewa wannan abin ba ɓatanci ba ne ko da daga ɓangaren 'yan ɗariƙa. Fitinar da ta yi zafi take neman ta haddasa rabuwar kai a jihar Kano, ta janyo fitina ko ta janyo kashe-kashe da kone-kone da sauran fitintunu waɗanda rikicin addini da na ƙabilanci suke janyowa. A ɗazu mun gabatar muku da tsokacin Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, inda ya aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano cewa ɗauke darasi da masarautar jihar Kano, inda aka samu matsala wani abu na son zuciya ya shigo, hakan ya raba jihar Kano gida biyu, ta kasance tana da sarakuna guda biyu. Yana mai kira da adalci a tabbatar da abin da yake shine gaskiya domin jihar Kano ta zauna lafiya. To yau kuma muna tafar da jawabin ɗaya daga cikin bijiman malamai, Sheikh Muhammad Aminuddin, ɗa a wajen marigayi Sheikh Aminuddin Da'awa. Duka malaman addini ɓangaren Izala da Ɗariƙa daga cikin Ahlus Sunna sun san waye Sheikh Aminuddin, kasancewa Sheikh Aminuddin ya kasance wani jigo, ya kasance wani bigire na ilimi a arewacin Najeriya. Yana kan martaba irin ta su Dan Fodiyo, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ta fuskar kasancewa su iyayen ilimi waɗanda suka yaɗa sunna a daidai lokacin da babu masu karantar da ita sai 'yan tsirari. Malam Muhammad ya tsokaci game da wannan batu, inda ya tabbatar da cewa ba bakon abu ne. Abu ne da mahaifinsa Sheikh Aminuddin Da'awa sama da shekaru 30 ya baje waɗannan maganganu, ya tabbatarwa da duniya cewa waɗannan hadisai ba su inganta ba. Ya jima yana ta bayani a cikin al'umma tun a wancan lokacin, wasu sun fahimce shi, wasu ba su fahimce shi ba. Daga nan gurin malam ya baje kolin dukkan wasu hadisai waɗanda ake alakanta da haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam, inda ya kawo hadisan da ba su inganta ba, waɗanda sun haɗa da hadisin kwalli da hadisin shayi da makamantansu da yawa, waɗanda malam ya bi su isnadi isnadi, matani matani, yana bayani na ilimi da salo mai kyau, yana mai kore waɗannan hadisai tare da hujjoji daga littattafai da maganganun magabata akan rashin ingancin waɗannan hadisai. Haka zalika malam ya kawo hadisan da suka inganta game da haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam masu inganci, daga cikin su hadisin ganin haske, cewa lokacin da mahaifiyar manzon Allah ta haife shi ta ga haske ya fito daga kasanta ya haske garuruwan Sham da sauran batutuwa. Da ƙarshe malam ya cike jawabinsa da buɗaɗɗen sako zuwa ga 'yan ɗariƙa. Bai kamata ce dan wani ya ce kaza bai inganta ba sai ku jefe shi da ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana mai mamakin irin waɗannan abubuwa tare da kore abin da ake ƙoƙarin alakanta batun Malam Lawan da Abdul Jabbar. Haka zalika ita kanta gwamnatin jihar Kano ya tsokaci game da yadda ta shirya wannan muƙabala, kan ta yi adalci, ta yi gaskiya, ai abin da yake zai wanzar da zaliman lafiya a cikin jihar. Kada son zuciya da ɓangaranci ya shigo ciki. Duk yadda za a yi, a yi hukunci da abin da duniya za ta gamsu cewa wannan abin adalci akai, babin wato ra'ayin wani ba. Babu abin da zai tabbatar da cewa an yi adalci sai nuna bidiyon yadda aka yi wannan muƙabala ya bayyana a duniya, a ji hujjoji na kowane ɓangare, kuma masana su fito su yi hukunci na gaskiya. Duka dai da sauran wasu bayanai waɗanda ma ban ambata ba, za mu ji daga bakin Sheikh Muhammad Aminuddin Abubakar. Allah ya ji kan Malam Aminuddin Da'awa. Ba shakka malam ya bar baya da alkhairi mai yawan gaske. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai da malam ya bari a cikin zuriyarsa da kuma ɗimbin ɗalibai, duka suna cikin irin alkhairan da Malam Aminuddin ya yaɗa a faɗin Najeriya.
Akan abin da yake faruwa kwanan nan a wannan gari namu, garin Kano mai albarka, game da ɗan uwa babban malami Lawan Abubakar Triumph. Hakika wannan bawan Allah, da ban so ne magana akai ba saboda malamai da dama su yi magana akai. To amma ɗan uwa ne, zan yi magana min babi wa ta'awunu albirri wa taqwa. Lallai a haɗu a yi ta'awuni, a taimakekeniya akan birri, biyayya ga Ubangiji da kuma tsoron Allah. To idan aka haɗu wajen wato ba da nasara ga wanda aka zalunta, wannan alkhairi ne. Asalin cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, lallai ka taimaki dan uwanka wato an zalunce shi ko kuma shine ya zalunta. To wannan matsala ta dan uwa Lawan Abubakar, malami ne, muna masa kyakkyawan zato, wala zaki ala Allah ahadan, mutum ne mai tsoron Allah kuma mai Ƙoƙari sosai wajen bincike da ittila'i da ba da durus kala-kala, da na mata, da na islamiyoyi, da na hadda alƙur'ani, da tafsirai kala-kala, da masallatai daban-daban. Matashi, zan ce masa tsoho ba, matashi ne irin su a haske ne da alkhairi a wannan ƙasa. Kuma yana shiga yana ƙalubalantar waɗanda ba sa bin hanyarsa da hujjoji, ba magana ce ta molanka ba, ba tatsuniya ba, labari. To a zo a ce ana tuhumarsa da wani zargi akan abin da ya faɗa, abin da ya ambata. Ina ganin ya kamata malamai tabbas su yi magana a kai. Bai kamata a bar wawaye ba, wanda ba sa karatu, wanda ba sa san ilimin ba, ko wanda suka dogara da tatsuniyoyi da labarai shine addini. Addinin musulunci ba labarai ba ne, ya fi ƙarfin labari tatsuniya. Yasa musulunci wato ya dogara mai akan isnadi. Al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Da ba dan isnadi ba, da mutumin da ya ga dama sai faɗi abin da ya ga dama. To dole in ka faɗi magana ka faɗi inda ka ɗauko ta. Wa ya gaya maka, me ingancinta, me ingancinta. Shi yasa addinin musulunci ya zo mai Allah ya aiko da mala'ika Jibril da Alqur'ani zuwa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai isnadi. To mu ma akwai isnadi. In ka ɗauko a littafi ka faɗi inda ka ɗauko a cikin littafi, a duba gaskiyarsa a ambata. Wasu da dama sun yi rubuce-rubuce a kansa. Daga cikin abin da ya tsone musu ido, bayani da ya yi akan cewa hadisin da yake magana akan sa sallam, wato an haife shi maktunan masruran. Maktunan shine wato an masa kaciya, ko masruran an yanke masa cibiyarsa. Yayi bayani akan cewa wannan hadisi bai inganta ba. To wannan bayani, kai ka ce mutanen ba sa karatu. Tuntuni ake faɗan wannan batu, sai dai da yake suna jin haushinsa ne, so suke su ga bayansa. To Allah ya fi su insha Allah. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Saboda haka zan kawo hadisai irin abubuwa da makamantan wannan wanda suke da alaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su inganta ba, kuma ana faɗa su a gurare da dama, kuma an ɗauka daidai ne. To da ƙarancin bincike da ilimi da kuma rashin kutsawa wajen ilimin hadisi. To da mun gado wa kanmu wata rayuwa kawai malami ya zo sauke bayani a ɗauka yadda ake ɗaukar tatsuniya. Musulunci ba tatsuniya ba ce, ya fi ƙarfin haka. Wannan batu game da gyaran irin bidiyoyi da suke cikin wato maulidi, ko kuma wasu bayanai da suke cikin wato sira wanda ba su inganta ba, sun daɗe da afkuwa. Hakika malaman da suka yi wato goron zabi wajen ba da bayani game da irin wannan da ba su inganta ba, shi ne marigayi Sheikh Dr. Amin Din Abubakar. Ni da wayona na san tun 1983 84 yake faɗa. Ko da ke na ji wani malami yana cewa sai da suka dawo daga Madina sun suka fara bayani irin wannan. Ba haka ba ne, tun kan a san za a je Madina malam, tun kan ka je Madina malam Sheikh Amin Din yake ba da wannan labari. Ko shine farkon wanda ya fara bayarwa kuma ya faɗe shi, kuma aka san irin wannan batu. Saboda haka daga cikin abin da za mu bayani a kai game da wannan, akwai hadisai da suka zo masu rauni wanda rauninsu ya shiga cikin wannan batu, kuma za mu faɗe su ɗaya bayan ɗaya insha Allah, inda hali mu faɗi hukunci akan hadisin, wanda kuma mu faɗi wato rashin ingancinsa. Daga ciki alal misali akwai hadisi wanda ke magana akan cewa Ummuna Amina mafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ta ɗauki cikinsa bata taɓa sanin ciki wato mafi rashin nauyi ba, kuma ciki mafi sauƙi irinsa ba. Wannan ma ruwaya ce aka kawo a cikin littattafan hadisi. Cewa ta kasance tana sa wato wasu ta'awiz na ƙarfe, wato kamar wato ƙarfe take ɗaurawa a jikinta ko jikin cikin don ta samu sauƙi, amma saboda ƙarfin cikin ma'aikin sallam sai ya ƙarfen nan ya tsinke gaba ki ɗaya. To sannan kuma akwai ruwayoyi cewa an nuna mata a cikin mafarki bushara da matsayin wanda za ta haifa, wato ta san cewa wanda za ta haifan nan ba mutum ne wato irin kowa ba, mutum ne na daban. Sannan an mata umarni cewa lallai idan aka haife shi ta sanya masa suna Muhammad.
Haka wannan batu ya zo a cikin littattafai da dama. Sannan wata rana ta yi bacci ta farka, sai ta daga wata takarda ta zinariya, a ciki akwai waƙoƙi da ake so ta dinga yi masa addu'a ko tana tofa masa sallallahu alaihi wasallam. To wannan ruwayoyi da dama da irin su Ibn Sa'ad a cikin at-tabaqat ɗinsa, tabaqat Ibn Sa'ad, ya kawo su a cikin mujallad da shafi na 98 zuwa 99 ta hanyoyin akwai Imam al-Waqidi, wanda Waqidi an san shi wato matruk ne a asira, a sauran littattafai na hadisai malamai sun ce matruk ne. To amma kuma imam ne, imam ne fi sirr wal magazi, a ɓangaren wannan imam ne. To amma ko irin wannan abubuwa in suka zo a gaskiya ba a kallon sa, ba a itibarin sa. Duk da cewa Imam Zahabi ya yi magana akan wannan isnadi, yake ce bi annahu jayyid, isnadin jayyid, sai dai a cikin isnadin sa akwai Jaham ibn Abi Jaham, shi da kansa Imam Zahabi yake cewa majhuli ne, wato bai san shi ba. To haka ya kamata a ce shi Imam Zahabi itibarin sa. Abu na biyu, maganganu masu rauni sun zo har ila yau wanda suke nuna cewa lokacin da aka haifi Ma'aikin sallam, wato ya faɗo wato da hannayensa. Kasan yaro da ake haihuwarsa ciro shi ake, in ya faɗo ma da kansa yana kwance, amma sallam ya faɗo da hannunsa, ya dogara da hannunsa, kuma ya ɗaga kansa gannansa zuwa sama. Zaka ji ana ta faɗan wannan a cikin maulidi gurare da dama. To amma wannan ya zo daga riwaya ta Ibn Ishaq, da saboda isnadi ne mai rauni. Ibn Ishaq in ya kawo ruwaya mudallisi ne shi, sannan ya an ana hadisin sa bai inganta ba. Sannan akwai ruwaya da Imam Waqidi shi ma ya rawaito. To saboda Waqidi matruk ne, ba zai iya ƙarfafa ruwaya ta Ibn Ishaq ba har da za a ce za a iya karɓar wannan ruwayar. Ka duba Tabaqat Ibn Sa'ad mujallal shafi na 101. Sannan akwai marasil na sahabbai wanda suka rawaito irin wannan ruwaya, duk da cewa marasil mursali ba a karɓarsa, shi ma nau'i ne na hadisi mai rauni. To kaga ba za a karɓe shi ba, bai ƙarfafa wannan ruwayar ba da ake ambata a kanta. Abu na uku, an ce an ɗaura ma'aikin sallam wato a cikin wata tukunya, tukunyan nan wacce take ta dutse, da aka ɗora shi fanqalabat, sai wannan tukunyar wato ta kife ko ta faɗi, dan idansa ya dinga kallon sama sallallahu alaihi wasallam. Kamar tukunya ce aka sanya shi a ciki, kamar a rufe shi dan ya huta ko da makamancin haka dai. To amma sai tukunyar sai ta faɗi dan idan sai dinga kallon sama kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ya zo a cikin Tabaqat Ibn Sa'ad mujallal shafi na 102. A cikin wannan ruwaya akwai mursala, ruwaya mursala ta Ikrima. Sannan wannan bayani in kana so ka duba Dalail Nubuwa Imam al-Baihaqi mujallal shafi na 113, ita ma ruwaya ce mursala. Ruwaya ce mursala ta Abil Hakam At-Tanukhi, tabi'i ne majhul. Shi gashi majhuli, sannan ko ruwaya ce mursala. Inda mursalan ma aka tsaya kadai ba za a amfani da ita ba, bantana kuma wato majhuli ne ba a san shi ba. Sannan a cikin isnadin har ila yau akwai Abdullah bin Salih, wanda wannan shine katibul Layth. Hafiz yake cewa saduqun kathirul ghalat, saduqun kathirul ghalat. Inda shi kadan ya tafarruri da riwayar hadisin sa ba za a yi amfani da shi ba, ballantana sauran hadisan ba, kamar da ya zo a cikin Dalail Nubuwa na Abi Nu'aym bi sanadin mu'dil. To wannan sanad mu'dal ba za a karɓe shi ba, saboda shi hadisin mu'dal yana da illoli, yana da hadari, saboda waɗanda aka cire daga cikin tsakiyar isnadi ne, rawi na ɗaya, biyu ko uku ba a sani ba, an cire su ba a san suwaye ba. Inda a ce ma farko ne da sauƙi ko wajen ƙarshe ƙarshe da sauƙi, amma a tsakiya hadisi ne mai rikitarwa ƙwai da gaske. Abu na huɗu, wannan shine maganar da ake magana a kai, wanda shi bawan Allah a Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya faɗa cewa sallam an ce an haife shi maktunan, an masa kaciya. To wannan ruwayar ce wanda malamai suka yi ƙoƙari ma su gani shin za ta haɗu, za ta zama, za ta samu ƙarfi ta zama hasan. Kwata-kwata ma wannan ruwaya ta bi kowace zama wato mawdu'a, malamai ma ba sa kallon ta gaba ki ɗaya, ba sa kallon ta gaba ki ɗaya. Kullu ha ma'alwa, duk hanyar da ka bi hanya ce wacce take mai illa ko mai ƙarfi, qadiha, wacce ba ta sa hadisi ya samu ƙarfi ba har a karɓe shi, ko da sun haɗu ba su yi amfani ba. Daga ciki akwai ruwayar hadisin Abdullahi dan Abbas wanda zo a cikin Tabaqat Ibn Sa'd da shafi na 103. A cikin isnadin akwai Yunus ibn Ata al-Makki, wanda shi ya shahara da ruwayoyi wanda yake na ƙarya, mawdu'at, yarwil mawdu'at, haka malaman hadisi suka faɗa. Wala yajuzu al-ihtijaju bihi, bi halatta aka ba hujja da shi ba. Shi ma hadisin sa yayi magana akan Annabi sallam an haife shi maktunan da kaciyarsa. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda zo a cikin Kamil ibn Adi, jallabi shafi na 176. A cikin isnadinsa akwai Ja'far ibn Abdul Wahid, shi kuma muttaham bi wad'il hadith, shi ma an tuhume shi da kawo hadisi na ƙarya. Akwai hadisin Anas ibn Malik wanda zo a cikin wato Mu'jam at-Tabarani, Mu'jam as-Saghir at-Tabarani, mujallad na biyu shafi na 145 zuwa 146. A cikin isnadinsa akwai Sufyan bin Muhammad al-Fazari, wahin ne, hadisin sa wahin ne, wato idan aka ce wahin, wato kwata kwata bashi da ƙarfin da za a iya kafa hujja da shi. Sannan a cikin hanyoyinsa akwai hanyar da aka samu ta Hassan ibn Arafa wanda yake majhuli ne. Wani suka ce shine Abul Fadl Muhammad ibn Abdullah al-Burhani ko kuma Nuh ibn Muhammad. Imam Zahabi yake cewa inna riwayatahu an ibn Arafa, wato a cikin riwayar Ibn Arafa, wato ta yi kama da mawdu'a. Wannan riwayar ta yi kama da mawdu'a saboda wanda rawaito daga Ibn Arafa shi majhuli ne, sannan Ibn Arafa ga rauninsa shi kuma. Riwaya ta huɗu, hadisin Abi Huraira a wajen Ibn Asakir a tarihi Dimashq, mujallal shafi na 210. A cikin isnadin akwai Muhammad bin Kathir al-Qurashi, shi ma wahin ne. Wato da aka ce wahin, wato very weak to the extent, wato mai rauni na ƙarshe wanda la yu'tabar bi. Sannan akwai Ismail bin Muslim al-Makki, mai rauni ne. Sannan kuma hadisin akwai inqita. Mai inqita? Akwai disconnectivity, wato hadisin akwai datsiya. Da tsayar shi ne tsakanin Hassan Basri da Abu Huraira. Hassan Basri bai ga Abu Huraira ba. Ya kamata a san wane ne tsakaninsu. Dama Hassan Basri an san shi yana da, wato yana kawo mursalai. To nan kuma sai ya kasance tsakaninsa da Abu Huraira ma sahabin akwai wani mutum ba ambace shi ba. Ruwaya ta biyar, hadisin Abdullahi dan Umar a wajen Ibn Asakir a cikin Sira, mujallal shafi na 212. A cikin isnadin sa akwai Abdurrahman ibn Ayyub al-Himsi da kuma Musa ibn Abi Musa al-Maqdisi. Su ba a san su ba. Ba san su waye su ba. Ba san Abdurrahman ibn Ayyub ba al-Himsi, ba san kuma Musa ibn Abi Musa al-Maqdisi ba. Don su malamai suka ce suna ganin tayo shi wannan Abdurrahman din shine Ibn Ayyub as-Sukuni, shi kuma Musa shine Ibn Muhammad ibn Ata al-Maqdisi. Suka ce idan wa'annan ne guda biyun, shi na farkon wato malamai sun jarraha shi shadidul jarh, wato an aibata shi, an lalata darajarsa ta hadisi ƙarshe yadda ma ba za a iya kafa hujja da shi ba. Idan kuma na biyun shine Musa ibn Muhammad ibn Ata al-Maqdisi, shi kuma truk, an sake shi ma an rabu da shi, ba a karɓar hadisinsa. Ka duba bayaninsa a cikin Mizan al-I'tidal Imam az-Zahabi, mujallal shafi na 549, da kuma Lisanul Mizan na Hafiz bin Hajar, mujallal 6 shafi na 127 zuwa 29. To a cikin wayannan abubuwa da aka ambata wanda suke da alaka da ma'aikin sallam, akwai wanda za su iya samun daraja, akwai wanda kuma ba su iya samun daraja ba. To akwai wanda duk ruwayar su ma kwata-kwata daga ji ka san mawdu'a ce kirkiro ta aka yi, ba ta da asali. Daga ciki akwai wanda suke cewa wato hawatiful jan fi lailati maulidihi wa nashriha, cewa an dinga jin aljanu suna yada labarai, aljanu suna yada labarai cewa yau za a haifi annan Muhammad yan halitta, za a yi kaza, za a yi kaza. Wasu malamai irin Imam Zahabi suke cewa da ya kasance mutanen Makka sun ji wannan labari yau za a haifi Muhammad annabin ƙarshen zamani, me yasa lokacin da ya fito da risalarsa suka yi mamaki? Me yasa da ya fito da cewa shi Allah ne ya aiko shi suka yi masa inkari, suka karyata shi? Ai kamata ya tunda aka ji labarin za a haifi wani kaza, sannan aka bincika wa aka haifa, an haifi Muhammad, a gane shi ne wannan cikamakin annabawa wanda aljanu suka ba da labari a imani shi. Amma sai kasance ba inda aka bi karyata shi sai garin sa mahaifarsa. Kaga alamar cewa aljanu sun magana ma ba haka ba. Sannan ba inda aka ji a shari'a ku yi amfani da sada labaran aljanu. Da shari'ar mu ta ba da labari mu kafa hujja da labaran aljanu, da zama masu hulɗa da aljanu. Da aljanu suna da tasiri a musulunci. Kawai kana zaune sai aljanna ya gaya maka kaza, gobe za a yi kaza. Amma zuwan musulunci shi ya karya kafa aljani Da ba da labarinsa da saukulansa da ƙaryarsa. Daga cikin irin wannan ruwayoyi wanda suke ba su inganta ba, wanda na ƙarya ne, shine intikasu ba'd al-asnam, cewa gumaka na garin Makka, na garin na ɗakin Allah ke na Ka'aba, wasu sun kife, sun ruguje, sun faɗi a garin Makka. Wannan isnadin su in ka duba za ga wato a ciki akwai wato wadda'ani, mutane biyu wanda suka shahara da ƙirƙiro hadisai na ƙarya. Akwai Abdullahi bin Muhammad al-Balawi da Imara ibn Zaid. Wannan sun shahara da kawo hadisai na ƙarya, sun suka wannan. In kana son ƙarin bayani ka duba Abubakar al-Kharaiti, Hawatif al-Jan, mai lamba wato 17 da kuma 7. Da kuma faɗin cewa irtijasi iwani Kisra, cewa kujerar Kisra ta mulkinsa ta yi girgidi. Sannan wasu kotu sharafatiha shurufatuha, sannan wani ɓangare na jikin wato katangar masarautar da kujerun na mulkin sun farfashe ko sun tsatsage. Sannan akwai magana cewa wato wutar da ake bautawa a ƙasar Farisa, wanda ta shekara 1000 tana ci, ba taɓa mutuwa ba sai a lokacin da aka ce an sallam an haife shi. Allah duk zai iya wannan, Allah duk zai fiye da haka ma. To amma shin ya tabbata? Duk san da muke da ma'aikin sa sallam, duk wannan Allah zai masa fiye da haka. To amma kada a jingina masa abin da bai tabbata ba, kada a yi masa ƙarya, a bari hakika ta tabbatar. Sallam ya fi ƙarfin a jingina masa ƙarya, ya fi ƙarfin sai an lakato kamar mutumin nan ne mai neman dangi. An yi jikan wane ne, ta taɓa ko nan wane neman dangi. In kai na asali ne ba sai an ka faɗa ba, da kan mutane kan za su gane wane ne. Amsalin baya buƙata sai an masa kalan dangi da kayan mu'jiza da kalatan matsayi. Allah ya riga ba shi matsayinsa, ya ce Muhammadu Rasulullah. Ba buƙata sai wani ya faɗi matsayin sallallahu alaihi wasallam, wannan kadai ya ishe shi. To suka ce wutar Farisa ta mutu. Sannan abu na biyar, akwai wani Mubizan, shi ma kamar wani babban suka ce malamin wuta ne na ƙasar Farisa, wani suka ce kuma malamin addini, wani suka ce kuma basarake ne. A bisa saɓanin malami wane ne shi ma. Yayi mafarki cewa ga alkhailul arabiyya, wato dawakan larabawa sun shigo ta ruwan Dijila, sun bazu a ƙasar Farisa. Ruwan Dijila a ƙasar Iraq yake yanzu. Ya ga dawakan Laraba sun shigo, alama cewa Laraba za su shigo garin su kenan. Wannan ba wani abu ba ne dan ya mafarki, ba wani abu ba ne. Amma ko da ya mafarkin, musulunci ya riga shiga wajen. To amma shin ya tabbata? Imam Az-Zahabi ya kawo wannan batu ga baki ɗaya a cikin asirarsa, shafi na 11 zuwa shafi na 14, ta hanyar Ibn Abi Dunya da waninsa. Ibn Abi Dunya akwai maganar malamai a kansa. Sannan khabar ɗin gabaki ɗaya na kewa ne akan Ayyub, wato Abi Ayyub Ya'la Ibn Imran Al-Bajali, Makhzumi ne kuma Ibn Makhzum, Ibn Hani Makhzum. Imam Az-Zahabi ke cewa hadha hadithun munkar gharib. Yace hadisi ne munkari kuma wato very strange hadith, wanda ya zo da abubuwan da ba za a iya kula da su ba. Abu na shida, akwai ruwayat wanda suka zo da'ifa ce da Yahudawa. Yahudawa sun ba da bayani cewa lallai za a fi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma da ya zo sun imani da shi ba su imani da shi ba. Ƙoƙarin suke ma su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin suke su daidaita addininsa, ƙoƙarin suke su haɗa kai da Qurayshawan Makka su gama da da'awarsa, ga yadda aka yi a yaƙin Khaibar, ga wanda aka yi a yaƙin Ahzab. Saka duk abin da ake kunnawa a garin Madina na makirci da Yahuda ake haɗawa don daidaita wato hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwaya ta zo a cikin Mustadrak al-Hakim, mujallal na shafi na 601 zuwa 602. Imam Hakim ya sahaha ta, amma Imam Zahabi ya saba masa. Yake cewa Hafiz bin Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, mujallal na 6 shafi na 583, ya ce bi annahu isnadun hasan ma anna fihi Ibn Ishaq. Cewa isnadi ne hasan, amma kuma akwai Ibn Ishaq kuma ya ana haka bai zama isnadi hasan ba, sai dai zama isnadi ne da'if. Saboda Ibn Ishaq idan ya ana mudallisi ne, ba a karɓar hadisin sa hatta yusarrah. Walahu mutaba'at, hadisi ya da mutaba'at, wato hadisin da suka biyo masa baya a bisa tsarin matanin Ibn wajen Ibn Ishaq, tabaqat Ibn Sa'ad, Mujallal shafi na 162 zuwa 63. A cikin isnadin akwai Ubaida ibn Abdullah. Sannan akwai ruwaya ta Hassan bin Thabit wanda ya zo a cikin sirar Ibn Hisham, mujallal shafi na 147. A cikin isnadin yake cewa qala haddathani man shi'tu min rijali qaumi. Yana ba da labarin sahabbai ne. To wannan labarin sahabbai daga sahabbai wannan ba matsala. Ibhamu ba zai la yadur insha Allah. Sannan wannan ruwaya ta zo ta hanyoyi da dama. Akwai ruwaya ta zo ta hanyar Waqidi. Mutum ta zo ta hanyar Waqidi ba ta da ƙarfin da ta ƙarfafa ɗayar ruwayar da ake magana a kanta. Ta wanda zo a cikin Dalail Nubuwa na Abi Nu'aym al-Asbahani, mujallal shafi na 86 zuwa 89. Akwai ruwaya ta zo ta hadisin Ibn Abbas ta hanyar Waqidi, ita ma dai ba ta inganta ba. Ta zo a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, ba ta ƙarfafa wannan ruwaya ba akai. Saba'un Yahudawa sun faɗi a sallam za a haife shi a yau ko za a haife shi nan gaba, almuhim sun karyata shi, kuma Allah ya turo annabin sallallahu alaihi wasallam. To a wannan hadisin ya dan ƙarfi kaɗan, wato zai samu hasan da ghairihi, amma dai mafi yawa ruwayoyin ba su inganta ba, saboda Waqidi shi ma ya rawaito ya rubuta wannan ruwaya. To amma kuma akwai wasu ruwayoyi wanda ta tuqawi ba'daha ba'dan, wanda in suka haɗu za su samu ƙarfi. Wannan su ma za ga ana magana a kansu. To wannan gaskiya duk wannan ruwayar za mu karanta yanzu sun fi ƙarfi akan shawarar duk wanda aka ambata, cewa za su zama suna da asalin gaskiya. Shine kisan mai bayani akan cewa anna Amina lokacin ta haifa sallam ta ga haske ya fito daga ƙasanta, ta ga haske ya fito daga ƙasanta ya haskaka ƙasar Sham gaba ki ɗaya. To wannan ruwayar tana cikin wanda ta inganta, malamai suna gani babu laifi a kanta. Ibn Ishaq ne ya rawaito ta, qala haddathani Thawr ibn Yazid. Kaga Ibn Ishaq ya ce haddathani, da ya ce an ba za a karɓe ta ba. Sannan Ibn Kathir yake faɗa game da wannan ruwaya, ya ce isnadun jayyid qawi, ya ce isnadun wannan bayanin cewa Nana Amina da ta haihu ta ga haske ya fito daga ƙasar ta. To wannan hadisin yana dan ƙarfi, babu laifi. Ya zo a cikin Asirar Nabawiyya, mujallal shafi na 229. Imam Hakim ya inganta wannan ruwaya, Imam Zahabi ya muwafaqa a cikin Mustadrak. Sannan akwai magana ta Khalid ibn Ma'dan. Khalid ibn Ma'dan tabi'i ne, kamar da shi Ibn Sa'd ya ce haddathani Thawr ibn Yazid an Khalid ibn Ma'dan an ashabi Rasul sallallahu. Tabi'i ne daga sahabban ma'aikin sallam, ya kawo sahabbai ba sahabi ɗaya ba. To amma wane ne Khalid bin Ma'dan? Wannan Khalid bin Ma'dan thiqa ne, yarjejje ne. Sannan ya ga sahabban ma'aikin sallam ɗaya har guda 70. Yace daga sahabban ma'aikin sallam kuma ya ga sahabbai guda 70. Kaga thiqa ne wanda cikin wa'anda suke ba sa rawaitowa sai daga wajen thiqa. Ko da yayi irsali insha Allah al thiqa ne. Bisa wace ga wannan ruwayar tana da ƙarshen gaskiya. Abin da zai karfa wannan ruwayar, akwai ruwayar Irbad bin Sariya wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad mujallal na 4 shafi na 127, Imam Hakim a cikin Mustadrak mujallal na shafi na 418, wanda Imam Az-Zahabi ya masa muwafaqa akai. To a taƙaice akwai su da yawa, amma za mu tsaya nan. Bayan wannan batu sai me? Bayan wannan magana sai me? Me za ta haifar? Shin idan mutum ya ce wannan ruwayoyin ba su inganta ba, shin yana nufin cewa Annabi sallam bai da daraja gare shi? Yana riƙe Annabi sallam kima? Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ai suke cewa idan rana ta fito hannu baya kare hasken rana. Ko ba musulmi wanda yake sanya goshinsa ya kalli alƙibla ya sallah ya salatin annabi zai so ya rage Annabi sallam daraja. Amma magana ce ta ake ta bincike ta ilimi, shin kaza ya inganta? Yanzu da za a samu gidajen labarai babu gidan da babu suna, kamar a ce Freedom babu Radio Kano babu suna, kawai sai ka ji mutu. Da abu ya lalace. An kashe wani, an haifa wani. Wani ya kuɗi, wani ya talauci. Ai na ka ji a rediyo, wace rediyo, wace duk magana suke. Haka babu abu ta kame. To akan me za mu bar labarin ma'aikin sallam ya zama tatsuniya? Yanzu in ka tambaya wane ne fito da labarin Gizo da Koki? Ba a sani ba. Botorami, dodo, waye dodo? Ba a sani ba. To sai a bar tarihin Annabi sallam, sirarsa da rayuwarsa kawai a dinga ɗaukar labarai ba a san wanda ya faɗa ba. A dinga shafa masa shafin malera. Hakika wannan fitina ce. Saka wannan amana ce ta ilimi.
Wanda ba wanda zai ɗauki wannan kambu ƙoƙarin kare sallam sai mai tsoron Allah, sai mai son gana da Annabi sallam, kuma sai mai son annabi, shine zai kare masa, ya kare darajarsa, ya kare kimarsa, ya kare jahinsa, ya kare shari'ar da ya kawo. Wannan shine masoyin annabi na gaske. Abin da ja wa'annan mutane suke surutu akai saboda ƙarancin ilimin su ga wannan ilimin addinin ma. Ban san ma me addinin ba. Ina san addini ba su surutu akan wannan batutuwan da ake ba. Wannan malami yana faɗa yake cewa me yasa ba za a kawo malamai su magana akai ba, sai a kawo jahilai wanda ba san me ake ba, sai su kai ƙara wajen gwamnati. Malami ya zo da rawaninsa da alkibbarsa da zogon gemu sai bayani a gaban gwamnati ce ga abin da suka yi. Sai a turo wanda ma wata hanya ilimi ba su shafa ba. Shi ne wanda yake cewa ai a tsorace suke, suna gani kada su zo a ruguza su, a ruguza fatawar, a ruguza bayanin, sannan su kunya. Gwara su turo sha'ashen mutane da bawaye su su bayani, in ma abin a ruguza shi kenan, in kuma an ci nasara shi kenan. Daga cikin abin da sa suka ja wannan surutai, saboda suna da rauni na ilimin hadisi. Ƙasar Hausa, ƙasar Najeriya ba ta da ilimin hadisi. Duk malamin da yake karanta Sahih Bukhari, ka ga malamin sa da yake shahara da ilimin hadisi, babu. Akwai wani malami na koki yana cewa su ma sun san ilimin hadisi, amma a wajen wa ya koyi ilimin hadisi? Wani irin ilimin hadisi ya sani? Mafi yawa ilimin da muke amfani da shi, wato mutane suke buga ƙirji kawai suke karantawa. In ka iya karanta da fasara suka ci gaba. Amma ba malamai ne mutakhassisi su kware a ɓangare suke koya musu. Kawai karatu da fasara ne. Sannan abin da yake ban mamaki ga waɗannan mutane, wato sai ka gansu suna fahimtar hadisi ma'aiki sallam da fahimtar ɗabi'arsa ta Bahaushe. Duk abin da shi Bahaushe yake gani abu ne na tsangwama, abin kaucewa, sai shi ai ba daidai ba ne. A ina aka ce ɗabi'a ka ta Bahaushe, kai Bahaushe ba Balarabe ba, kaga wannan abin aibi ne? Alga misali, a sallam Abi Huraira ya taɓa roƙon Sayyidina Hassan cewa da Allah ka ban dama na tsotsi cibiyarka. Wanda sallam yana tsotsi cibiyarsa. Mu Bahaushe baya wannan abu. To dan kai baka yi Bahaushe suka ce Annabi sallam shi ba zai ba. A yaushe aka ce kai ne zaka zama wato alƙali, ka zama measuring equipment, abin da ake measuring din tsarin na rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Hadisin a ce sallam yana sumbantar gabar Hassan da Husaini ya masa addu'a. Dan kai Bahaushe ba ka yi sai ka ce wani abu ne mara kyau. Shari'a ba ta kalle ka ya kai malam Bahaushe fahimtar ka da al'adar ta zama hujja wajen fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al'adunsu daban, al'adunmu daban. Akwai abin da ku a wajen ku ba daidai ba ne, a wajen Laraba daidai ne. Akwai abin da yake a wajen Laraba ba daidai ba ne, ku a wajen ku daidai ne. Sai kai ku ce kuma tsarin ku shine za a amfani da shi wajen fahimtar addinin musulunci. Ba zai taɓa yiwuwa ba wannan. San zuciya ne da ƙarya da ɗaurewa ƙarya gindi. Allah ya gyara mana. Sannan mafi yawa suna dogaro ne da wasu malaman da yake ba malaman hadisi ba. Ba malamin hadisi ba ne, ba hadisi ya karanta ba. Wanda ya karanta masa fasara ya iya, bai ɗauko maganganun malamai ba akai. Sai su dogara da wannan batutuwa su dinga fassara hadisi. Irin ko wannan ba ka gane hadisi me yake faɗa ba, me hakikaninsa. Sannan abu na gaba na shida, ya ce wannan al'amarin wato amrun dubbira bilai, shiryawa aka yi, well planned. Za ga duk wani babban malami da ake ji da shi a Kano a wannan league din, wannan ƙungiyar, sun san labarin za a yi wannan tuhuma, sun sani. Suna mitin, suna haɗuwa, shine target ɗinsu. Malam Lawan Abubakar shine target ɗinsu da kuma wanda zai biyo bayansa. Amma shi suke so su gama da shi. To ya aballah, Allah ya kiya illa an yutimma nurahu walau kariha al-mushrikuna wal kafirun. To suke sun ga bayansa, kuma insha Allah ba su sama. Sun fulani akwai wanda yan magana na gane, sai da wannan abin ya abu na gane ashe sun san maganar shine target ɗinsu, sa su yi magana akan sa. Sannan idan aka duba, a ɗauko Ahlus sunna, a ɗauko yan bid'a da ake magana akan su, kowanne a ɗauko abin da ake tuhumar su akai. Akwai zakurkuran samari wanda suke bincike a cikin aƙidunsu, musamman aƙidar Tijaniya. Suna zaƙulo wasu abubuwa a cikin littattafansu wanda in ka ji kare ba ya ci ba, kare ba ya ci ba, kuma ba za a ga yara wannan batun ba. Maganganu ne na kafirci, na shirka, na zagin Allah da manzansa, wulaƙanta Allah da manzansa. A ɗauki Allah ba kowa ba, a ɗauki Annabi sallallahu ba kowa ba. Har da masu cewa wai annabi biyu ne.
Akwai annabin ƙarami wanda ba kowa ba, shine wanda aka sako masa da wahayi, wanda aka aiko shi ya haihu ya hayyafa, wato namun kenan annabin shine ba kowa ba. Akwai wani annabin shi ko daban wanda bai aure ba, wane ne shi? Wai shine nasu, shine nasu. Sai ka suna magana kamar ƴan mishan, ƴan mishan ma wannan sun bisa hankali. Ɗan mishan kuskuren da yi yake cewa annabi Isa dan Allah ne, sai ka ce ɗan mishan. Kuma a nan garin ake wulaƙanta annabi sallam, ana zagin Allah. Har aka samu mutumin da yake faɗa, wani malami da aka ce ya je cari na faɗa, idan mutum yake shi Allah ne ba bai kuskure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Wallahi ko kirista ba su faɗa haka ba, ko kirista ba su faɗa haka. To har su mutanen da suke da wannan kashi a dabara shine za su ɗauko su, za su kalli wani malami su ce za su zage shi, ko a ce ya taɓa annabi. Kamar da wani malami yake faɗa ke duk masalatan Ahlus sunna ba masalatan da ake kare annabi kamar Ahlus sunna. Duk masalatan su hadisi ake kanta, an sallam ya faɗa, an sallam ya yi bayani, an sallam ya ce kaza, an sallam ya aikata, ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Muna kare shi, muna faɗa hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Su kuma suke karantawa mandan labarai tatsuniya. Saboda sira ba ta da za a ce za ka ɗauki sira kamar labaran tatsuniya, ba zai yi ba. Asalin sira tarbai ne daga cikin littafin hadisi aka ɗauko. Sai aka ce malamai suka ware sira suka keɓance ta, aka ce kutubu siyar wal maghazi wat tawarikh, aka ware su. Sai Ibn Sa'ad da makamantansu, sai Ibn Sa'ad suka rubutu, aka zo daga baya sai Ibn Hisham suka rubuta. Amma asalin su na hadisi ne da isnadan su. Tunda isnadan su ai musu kallo yadda malaman hadisi suke musu kallo, kallon sauran hadisai na fada'il da ahkam, ka inganta baka inganta ba, shi ma dole a dan baka irin wannan a cikin sira. Saboda haka bai halatta mutum ya dogara da ruwayoyi guda ɗaya ko ruwaya ta mutane masu rubuto labarai amma majhuli ba a san su ba, ga sunansa amma ba a san waye shi ba, ba san inda ya rayu ba, ba san malamansa ba, kawai sunan ne a wajen. Sannan a ɗauke shi a jingina ma'aikin sallam, sannan a nuna tarihi da shi ya gina. Ko tarihi shine rayuwa, shine mudubi da ake kallo, mu kalli jiya don mu gyara gobenmu. To ba ta da za mu gina rayuwarmu akan surkulle da tatsuniyoyi da irin labarin nan na Superman, mutum ya taye sama, ya ɗauka mota, ya ɗauki jirgi. An wuce wannan lokacin, su barbushi, an daina wannan abu, ba hakika a cikinsa. To haka ya wajaba dole ne a yi tsanani akan ruwaye wanda suke da alaƙa da aƙida. Duk wani hadisi da ya zo yake da magana akan aƙida da ibada da ahkam, dole fa a yi tsanani akan sa, a tabbatar sai ya inganta, in bai inganta ba a watsar da shi. Amma kuma idan aka samu wasu ruwaye wanda suke da alaƙa da ni, kamar sai labari haihu an haihuwa ne ran kaza, sunansa kaza, gurin da aka yi kaza, saɓani a guri kaza, shekara ta kaza, wannan ba wani abu ne wanda yake mai tasiri babba ba. Za a yi tasahuli, a yi sassauta a ciki. Tabbas in aka ɗauki ƙa'idoji na malaman hadisi aka ɗora akan sira, sira mafi yawa rugujewa ce. Wannan mun karanta wannan bayanin lokacin da muka ɗauko sira, wata sira na Muhammad bin Abdullah, mun karanta shi farkon muqaddiman nan, mun kawo wannan bayani. Inda za ka ɗau ƙa'idoji na ilimin mustalah na hadith na malaman ilimin rijal a ɗora shi akan sirar ma'aikin sallam, wallahi da dama za su ɓace. To yasa ba a ɗaukan wani abu mai ƙarfi a tabbatar masa da wani ƙa'idoji abin da ke ya haɗa da aƙida, ya haɗa da hukunce-hukunce da ibada da bautawa Allah da sanin Allah, da abin da ke da alaƙa da gaibu. Wanda bai kamata a baka labarin gaibu ba hadisin da bai inganta ba. Labarin aljanna, labarin wuta, labarin kabari, labarin hisabi, sai abin da ya inganta. Haka lokacin da za a dinga ba mu labari na ƙarya ya riga ya shi. Ko za a dinga shirara mu ƙarya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya halarci duniya dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan labarin ya shige. Ka kawo hadisin da aka faɗa wannan. Ko a ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baban Annabi Isa. Ya aure na Maryam babu aure. Kalli wannan cin mutunci da zagi. Cin mutunci da zagi. In ka fassara kuma a ce ba ka san Annabi. Ka zo kai ƙaryar ka ce ba a san Annabi, bacin kai ne babban makarci wanda ba a san Annabi. Sannan lokacin da za a dinga ba mutane tsoro da kama su kai su kurkuku ya riga ya shige wani.
Har aka faɗan gaskiya dan kuna ƙarya, kuna saban Allah, kuna ɓata tarihin ma'aikin sallam, kuna ɓata wato legacy na ma'aikin sallam, abin da ya kawo wannan al'umma kuna lalata shi, sannan ku ce abin ku shiru akai, ba za a yi shiru akai. Saboda haka abin da na faɗa na ƙarshe game da wannan matsala shine shi ɗan uwa Sheikh Lawan Abubakar ya haƙuri, ibtila'i ne, kuma insha Allah ɗaukaka ce, Allah na fasa da alkhairi da dukkan ƴan uwa wanda suka damu akan wannan matsala. Su kuma wayannan mutane sai hankali, sai hankali. Kama idan kana haka aka ce naka haka ramin wuta, ka haka daidai ina, daidai inda ka iya fita, ban ce daidai kafa ba, inda za ka iya fita. Kuna haka za a haka muku, za a haka muku. Kuma dan ka ce za ku haɗa, za ku yi ramukan gayya dan wannan Abdul Jabbar an masa. Abdul Jabbar shi jawo kansa. Shekara nawa yake faɗan wannan batu ba a kai shi wajen hukuma ba, shekara nawa? Amma yake istihza'i da sauran abubuwa. Yanzu ya wa ɗalibansa tarbiyyar da ba sa ganin wani sahabi da daraja, ba sa ganin wani sahabi da daraja. Kusan bambanci in suka rubuta hadisi sun zama wa Qur'aniyun, shikenan. Amma banda shashanci su suka kawo Qur'anin, sahabban da ake zagin su, haka Qur'anin ma sai su watsar da shi kenan. An ɓata musulunci da gangan. To muna fatan shi Abdul Jabbar Allah sa ya tuba, ya tuba, ya gane, ya gyara ɗalibansa akan wannan hanya kafin ya mutu ya koma wajen Allah. Sannan muna kira ga gwamnatin Kano da godiya kuma da ta sanya wannan matsala ta kuma wajen shura. Duk da cewa shuran na ga duk tsofaffi ne a ciki, harka ta shura ana buƙatar matasa a ciki, ana buƙatar matasa, ba kawai tsofaffin malamai ba. Ya kamata a sa matasa masu jini a jika, wanda ba sa tsoro kuma ba sa kwaɗayi. Ya kamata a sanya irin wannan. Sannan wannan kes ɗin, duk mutumin da aka ce ya taɓa kai ƙarar wani malami na Ahlus sunna kotu a cikin wannan kwamiti na shura, kada a bashi dama ya magana, kada a bashi dama ya ɗauki ra'ayinsa, saboda bai faɗi gaskiya ba zai adalci ba. Idan ana so a yi adalci. Kuma alhamdulillah wannan matsala ce ta ilimi. Zan so a ce shi gwamnan kansa da shauran yan kabinet ɗin su zauna su ji wannan kesin. Na san gwamna bai da lokacin da zai ji wannan abubuwa na karatu, amma a ce ya samu ya ji, zai gane yadda malaman nan suke koya abubuwa ba a bayyana, zai gane cewa lallai ga matsayin Ahlus sunna kun ga matsayin wanda suke tabbatar da zagin ma'aiki sallallahu da ki masa mutunci. Kuma akwai matasa wanda suka fi mu bincike a wannan matsalar, suna nan a garin nan muna ganin su. Akwai dan uwa Sheikh Anas da suka kisu da makamantansu, suna bincike, a ba su fili sai bayani, a ba su fili sai bayani. Amma shirin da ake ba daidai ba ne. Ko kuma ƴan uwa, ƴan uwan mu ƴan Tijjaniya, ƴan uwan mu ne ku musulmi, banda wanda ke cewa shi komai Allah ne, wannan ba ɗan uwan ba ne, ba ma tare da shi. Ku ji tsoron Allah, ku sani duk abin da kuke, Allah zai tambaye ku akan abin da kuke yi. Ku kanku kun san akwai gaskiya, muka ce Ahlus sunna, sunna wa annabi, su kuma Ahlus sunna waye? Ku kun san mun fi kusa da annabi sallallahu. Ka kalli kanka, ka kalli shehinka, wane ne yake kama da annabi? Mu ko su? To ina fata kan mu mutu gabaki ɗaya za mu koma tafarki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine wallahi shine kadai tsira. Eh, kada mutum ya zo ya nadama, ba shuhura ba, ba malamai ba, ba mulki ba, ba kuɗi ba. Mutum ya dace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya dace. Anan nan tsaya insha Allah. Qul qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.